Danna alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka.
Tarkashi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga a Najeriya sun fara amfani da bama-bamai wajen kai hare-haren su, musamman ma a jihar nan ta Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina. Domin tabbatar masu saurare, wasu rahotanni sun bayyana cewa wai Lakurawa ne nan, amma dai masu saurare, Sheikh ɗin Musulunci, wato dai Sheikh Musa Asadus Sunnah, ya fito fili ya tona asiri tare kuma da yin wato dai zafafan bayanai game da yadda al'amuran yake har ƙarshe. Masu saurare, suka gyara zama dai tare da biyan ma ƙarshen wannan bidiyon namu domin jin yadda al'amuran yake da kuma jin kallon yadda wato dai Sheikh ɗin Musulunci Murtala Asadus Sunnah Sokoto da kuma da yadda wato dai Musa Asada suka fito suka yi wato dai zafafan jawabai game da wannan sabon abu da ya fito na wato dai sawar bama-bamai da 'yan ta'adda suke yi a Najeriya. Masu saurare, amma kafin nan za mu so idan ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko wannan tashi ta mai kuma barka da ku yi mana subscribing tare da mana alamar ƙarar sanarwa, domin hakan ne fa kaɗai zai iya ba ku damar kallon wasu bidiyoyin namu a nan gaba, tare mana share ɗin bidiyon namu da comment da liking, domin hakan ne fa kaɗai yake ƙara mana wato dai ƙwarin gwiwa shiga lungu da saƙo wurin kawo muku sahihan labarai. Inda kuma labaran za su ɗora. Tabbas masu saurare, rahotanni sun bayyana cewa a halin yanzu a Najeriya 'yan ta'adda sun ɗauko wani kalar sabon salo, wato dai komawa harbe-harbe, wato dai komawa dasa bom akan hanya. Domin tabbas masu saurare, rahotanni sun bayyana cewa a kwanakin baya da aka fafata tsakanin wannan wato dai 'yan bindiga da kuma dai sojoji, masu saurare, wato dai sojoji sun samu nasarar hallaka su, amma masu saurare, jim kaɗan bayan wato dai yaƙin nan ya lafa, kawai masu saurare, kawai sai shi ne fa wato dai suka zo suka dinga ajiye bam akan hanya, har aka samu wani wato dai bawan Allah a cikin motarsa da wucewa ya taka, wato masu saurare, wannan bam ɗin nan ya tashi da shi. Tabbas masu saurare, wannan dai wato dai abu da ya faru ya jawo masu saurare duka wato dai naman nan na fa jikinsa ya yi gunduwa-gunduwa. Tabbas masu saurare, a halin yanzu a kwanakin baya dai 'yan ta'adda suna kai hare-haren su da wato dai bindiga da gora da sanda da adduna. Masu saurare, tabbas a halin yanzu fa sai an tashi tsaye, domin tabbas masu saurare, a halin yanzu hare-haren nan ya wato da koma sabon tabbas wa. Masu saurare, kun ga kenan a taƙaice sai dai mu ce tabbas 'yan bindiga sun koma irin wato dai irin abin da 'yan Boko Haram suke yi. Domin tabbas dai masu saurare, ba ku manta ba, su ma kansu wato dai 'yan Boko Haram ɗin da aka fi ƙarfinsu a Najeriya, masu saurare, su ma fa amfani suke yi da bom tare kuma da sawa tare kuma da tashin al'umma a kasuwanni, kuma dai kalar su wato dai masallatai da kuma dai kalar su coci coci. Masu saurare, Allah kyauta. A daga dukkanin makakwashen labaran namu na yanzu. Sai mu tara a cikin labaran namu na anjima. Mu huta lafiya, samu cikakken imani, musamman sama dace.